To mun yi wannan maganar da shi Dauda cewa ga abin da za mu kai, da muka je majalisa sai muka ji an kunna Omologo. Shi kansa Tinubun, kina ji, akwai abin da idan ka je kusa da shi, ai tambayar da muka yi da kika faɗa ta siraran, abin da suka ce mana, za mu je mu ringa ɗaukan muryoyinmu muna faɗa a arewacin Najeriya me yasa ake kashe mu. Me isa Tinubu tun da ake kashe mutane a arewa bai taɓa zuwan mana ba sai Jos ya je? Ni na rubuta wannan tambayar, na ce zan aika zan tambaya. Malam Nuhu ba da mun zauna da shi, abin da ya zo ofin tambaya ya ce a yi masa wasu a rubutu. Zai ba mu amsa, idan ba mu zama convince ba za mu bar tafiyar, dole ce.
Haka.
Amma in baka shiga ba kuma in tafiyar kuma akwai gaskiya a cikin ta fa.
Za ka tafi.
Akwai ɓari wanda yake na gaskiya, kina ji? Yanzu maganar da muka yi da Malam Nuhu ba da akwai wata amsa da ya bayar. Ta ɗan yi convincing namu. Cewa yi wallahi a harkar tsaro babu yadda za a yi ka zo ka dinga shelar tsaro ka ce gashi abubuwan da kake yi, ga abin da za ka yi gaba. Saboda idan kana faɗi wancan suna guduwa ne. Ya ce na biyu kuma mutanen kacalla kacalla da aka karkashe wasu suke ƙara ƙaruwa, kuma da mutanen gari civilian ake zuwa suke zama informers, suke zuwa suke gaya musu an zo za a kama ku, ku gudu. Mutanen gari suke ɗaukan man fetur wasu suke zuwa suke Bandit suna kai musu dan su rayu.
Suna kai musu.
Har da likitoci a cikin mu fa, ba a cikin gwamnati ba fa. To ki gane irin wannan abubuwan sai ka tsaya ka ce
Wato irin gwamnati tana yi iya bakin ƙoƙarinta.
Kai ɓarin su, ba zan ce miki gwamnati 100% ba, I will not be stupid akan wannan abu, kin gane? In ce ba su da laifi. Ko su da muka je gaba da gaba na gaya musu, na ce ni idan zan magana sai an gamsar da ni, idan ban gamsu ba zan fita.
Baka gamsu ba.
Ba zan zama blind ba kawai akan wai ni kuma in ki zuwa din, kuma ka je din kuma baka je ba, ko da kai ko ba kai suka ci zaɓe, baka da wani amfani a cikin tafiya kenan. Sai dai su ci gaba da mulkin suna gallaza wa mutane. To mun yi wannan maganar da shi Dauda cewa ga abin da za mu kai, da muka je majalisa sai muka ji an kunna Omologo.
To fa.
A'a, muka ce to Omologo a majalisa ba mu ji an faɗi wani abu, an dai magana da Abba Bichi ya ce inda gaske kuke kaza, muka ga duk tafiyar ba ma daidai ba ce. Muka dawo.
Wato dai an je a ci kasuwa da ku ne dai.
Wallahi tallahi abin da aka je tun daga nan aka zo aka fara raba kuɗi. In kina zancen kuɗi ne, mun gaji motoci guda 10, bakwai, muna da mota bakwai, muna da kuɗi miliyan 500 a Ana ce min karka fita, na rubuta resignation cewa na ajiye position ɗina na organizing secretary.
A lokacin.
To me wani kuɗi? Me kuɗin? Alhaji Amin Ɗanta ta ya gama magana, kuɗi shine ka samu kuɗi, ka yi aure, ka haifi 'ya'ya, ka zo ka yi musu
Ka dai kana dai da rufin asiri.
Alhamdulillah, jiya Juma'a Adam A Zango ya zama sabon ango jama'a. Kamar yadda nake gaya muku, jiya Juma'a an ɗaura auren jarumi Adam A Zango, wanda yanzu haka A Zango ango ne yau. So muna mika saƙon godiya, muna mika saƙon godiya, amma ku ji daga bakin shi.
Yau ka zama ni ango. Bidiyo nake a ga ka zama ni ango.
Bakin yan na'u sun zo su cikin su wannan karan in Allah ya so.
Insha Allah rabbi.
Ban taba aure dan rabu da mace ba.
Insha Allah rabbi. An yi an gama.
Yan na'u yanzu suna jin labari za su ce kwana nawa za ta yi.
Ko me za su faɗa su faɗa. Yau ne ka zama ango nawa. Thank you.
To, kamar yadda kuka ji daga bakin sabon ango, muna yi maka fatan alkhairi. A wannan watan ne aka ga Adam Zango ya rabu da matar shi, inda na ga mutane da dama sun fito sun tofa albarkacin bakin su. Amma ni abin da na sani shine da rayuwa da mutuwa duka na Allah ne. Yadda Allah yake ba da ikon a yi aure kuma shi yake ba da ikon rabuwan. Sannan duk wani ɗan adam da ka gan shi a duniya, kafin ya bar duniya bai wuce kaddararsa. Kowa yana da limit ɗin matan da Allah ya ce zai aura, kuma ko kaso ko kar kaso, duk taka tsantsan ɗinka, duk kiyayewanka, sai ka aura wallahi kafin ka mutu. Wayannan matan da kuke ganin Zango yana aura kuma ya rabu da su suna cikin kaddarar rayuwarsa, haka Allah subhanahu wata'ala ya tsara masa. So muna taya shi wannan auren da ya, muna mai addu'an Allah ya sa daga wannan babu ƙari, kuma insha Allah wannan babu rabuwa har mutuwa. So muna taya ka murna Adam A Zango, Allah ba da zaman lafiya.